Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mallam, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai malam.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin. Muna fatan kuma ba a manta ba inda muka tsaya, musamman abin da ya shafi maudu'in da muke magana. Shine maudu'i akan sallah ta jama'a. Muna fatan za ku biyo mu domin ɗora daga inda muka tsaya. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akarmakallah, zama da ya gabata kun yi mana bayani dangane da hukuncin ma'amu, wato idan ya zo ya riski sallah kenan. Musamman a cikin sallah wadda ake bayyana karatu akwai hukuncin da ya hau kan shi. Idan kuma cikin sallah wadda ake ɓoye karatu ne, shi ma akwai hukuncin da ya hau kan shi. To yau ban san ba ta ina za ku shiga, akarmakallah.
Na'am.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko dai za mu fara da ta'aziyya ga al'ummar musulmi baki ɗaya, al'ummar musulmi na duniya, musamman musulmi waɗanda suke suna da kyakkyawar fahimta, babu ta'assubanci a tare da su akan abin da ya shafi al'amarin duniyar musulmi.
No. No.
Da kuma mutanen da suke ‘yantattu, kamar yadda Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake gaya wa waɗanda suka zo kashe shi a filin Karbala, yake cewa idan ba ku da addini kuma ba kwa jin tsoron Allah, ba kwa jin tsoron ranar sakamako, to kunu a hararan fi duniyakum, to ku zama ‘yantattu mana a duniyarku.
No. Na'am. Ma'ana?
Wato idan ko da kai baka jin tsoron Allah, ko da baka yadda da lahira ba, to alal aƙalli duniyar da ka yadda da ita ka ‘yantu mana, ka zama ‘yantacce a ciki.
Akaramakallah. Ba wani ba ne.
Yawwa, ma'ana shine cewa saboda kawai kai kana wata ƙungiya ko kai ɗan wata aƙida ce, a wannan aƙidar an ginu akan ƙin wani abu wanda kai a zamirinka, a zuciyarka da dalilinka tsakaninka da Allah ka san wannan abin ba haka yake ba yadda ake gaya maka.
Na'am malam. To. Allah. Na'am.
To alal aƙalli ka zama ‘yantacce mana. Ka ɗauka cewa wannan abin da ƙungiya ta ta tafi, ko wannan abin da mazhaba ta ta tafi, ko wannan abin da aƙida ta ta tafi a kansa, ni fa tsakanina da Allah da za a tambaye ni lillahi wa rasuli, da zan tashi a gaban Allah, Allah ya tambaye ni, da zan ce ilimin abin da na sani fa ba shine abin da ƙungiya ta ta tafi a kansa ba. Abin da na yi imani da shi ilimi ya tabbatar mun fa ba shi ne fa wanda waɗancan namun suke faɗa ba.
Akarmakallah, sai kun ƙara fiddo da abu.
Abin da nake so na ce shi ne, a yanzu muna cikin wani hali.
To.
A shekara guda kenan Falasɗinawa, 'yan mamaya na Isra'ila suna musu ruwan bama-bamai. Ana ta kashe. Ana maganar an kashe yara A cikin shekara ɗayan nan sama da 18,000.
Mata da yara. La hawla wala.
Haka nake gani a wata tasha ta labarai.
Kuma sana 40,000 akar maka.
A yauwa sama da 18,000 atfal, yara.
A wannan janibin yara kenan. Na'am, ahsant.
Yara kenan, banda mata, banda kuma sauran mutane.
Inna lillahi. La hawla. Kowane nasa kenan lissafin shi daban.
Gidaje kuwa na al'umma, gidaje kuwa na mutane da basu ji ba basu gani ba, sama da wato ana magana kusan 80% an rugurguza ƙasar, an rugurguza.
Ahsant. Inna lillahi. Inna lillahi. La hawla quwwata.
Wanda ana magana ɗan wani guri ne wanda yake gaba ɗaya wasu 'yan kilo, ɗaruruwan kilomitoci ne. Amma shekara guda kenan ana zazzaga musu bama-bamai, har yau ba a fasa ba.
Inna lillahi. Duniya na gani.
To wannan ko me aƙidarka, ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne kai, ko aƙidarka kai mecece, dole zuciyarka da iliminka na a matsayinka na mutum zai gaya maka wannan abun fa ba daidai ba ne.
Inna lillahi. Allah. Wato zalunci kenan ga.
Zalunci ake. Illa iyaka sakamakon kana bin wasu wata aƙida ko kana bin wata ƙungiya, shi ne zai sa saboda wannan ƙungiyar da kake bi ka ce to yanzu in na faɗi haka ya zama saɓanin aƙidarmu, in na faɗi gaskiya ya zama saɓanin ƙungiyarmu, in na faɗi gaskiya ya zama saɓanin tafiyarmu.
To. Wato rashin tausayi kenan. Akar makalla. Inna lillahi. To.
Don haka sai mutum ya fito, sai kuma maimakon ya ga laifin makasa, wai kuma masu taimakawa waɗanda aka zalunta su kuma yake hujumi.
Ya ga laifin wanda ake.
Mun ji wasu mutanen nan da can da sunan malamai sun zo wai har suna ganin cewa Shahid Sayyid Hassan Nasrullah da ya yi shahada a wannan lokaci da aka kashe shi, wai suna ganin cewa ai wai suna ganin cewa ma gwanda da aka kashe shi.
Inna lillahi. Ya Allah. Rahimahullah. Na'am. La hawla wala quwwata.
Ko to ita dai mutuwa da kake
Wato yana taimaka ma raunana shine laifin shi kenan.
cewa wanda shi wannan Sayyid Hassan Nasrullah ya faɗa ya ce mu 'yan shi'ar Ali ne.
Akar makalla. Aga malam. Allahu akbar.
Amma akan me aka kashe shi? Akan taimakawa waɗanda suka yi su kuma 'yan sunna ne, suka yi imani da aƙidarsu ita ce ahlus sunna, akan taimaka musu aka kashe shi.
Allahu Ya Allah. Inna lillahi. Ya Allah. Amma ba a ganin kuma wannan. Ya Allah.
Ya kamata ku gaya wa mutane ku ce fa wannan fa bawan Allahn shi'ar Ali ne, amma akan me aka kashe shi?
Allahu
Akan kare jinin yara da mata da maza, tsofaffi da kowa da kowa waɗanda ake ta zazzaga musu ruwan bama-bamai ana kashe su, akan kare su ne shi kuma ya yi shahada.
Mazlumai. Inna lillahi. Ƙwarai. Ƙwarai. Allah aka karɓi ran shi.
Waɗannan mabiya mazhabar sunna, su kuma wannan mabiyin mazhabar shi'a, sai aka kashe shi akan taimakawa 'yan sunna.
Inna lillahi. Allahu
A ya kamata duniyar ahli sunna ta fito ta ce alhamdulillahi an samu haɗin kai, cewa yanzu maƙiyi ba tsakanin sunna da shi'a za a yi faɗa ba, tsakanin sunna da shi'a babu faɗa, domin mai Allahnmu ɗaya, annabinmu ɗaya, alƙiblarmu ɗaya, alƙur'aninmu ɗaya.
ƙwarai. Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Ƙwarai. Haka ya kamata su hau mimbarori su ma mutane bayani.
Haka ya kamata a yi, a ce haka wannan misali ne, a ce yau ga ɗan shi'a ya ba da jininsa ya kare ɗan sunna, gobe mu ga ɗan sunna ya ba da jininsa ya kare ɗan shi'a.
Allah. Allah.
Ba mu ji ɗan sunna ya zagi ɗan shi'a ba, ba mu ji ɗan shi'a ya zagi ɗan sunna ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan ya kamata ya zama mana ramzi da alama ta haɗin kai a duniyar musulmi.
Inna lillahi. Ƙwarai. Inna lillahi.
Ba abin da za mu yi sai dai mai addu'a, mu ce Allah ta'ala ya karɓi shahadarsa, mu ce Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din.
Ilahi amin. Amin ilahi amin. Ilahi amin.
Allahumma ahlik man kana fi halaki rahatan lil muslimin bi hurmati Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Ilahi. Allahumma salli ilahi amin ya Allah.
Wannan kenan. Sannan ta janibin program ɗinmu muna magana ne akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallar jam'i.
Ƙwarai.
Wannan sallar jam'i ɗin kamar da muka faɗa, ba sai mun maimaita abubuwan da muka faɗa a baya ba. Mun zo kan gaba cewa bayan mun yi dogon bayanin nan cewa a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sallar jam'i abu ne wanda yake mustahabbi, mustahabbin kuma mai ƙarfi, kuma da nufin cewa idan mutum za a yi sallar jam'i ko sai ya zamanto cewa dan ya raunata ya zo za a yi sallar jam'i ga limami Wanda mutane suke ganinsa a matsayin adali, suke ganin mutuncinsa, sai ya zo zai tashi sallar jam'in nan, sai shi kuma sai ya ware ya ƙi yin jam'in nan, wanda yadda ake kallonsa da ƙima shi ma zai raunata wannan limamin, zai zubar masa da mutunci, mutane su daina su fara zargin ma ba adali ba ne.
To. Mm. Inna lillahi.
Aka ce to a nan bai halatta ya haka ba, saboda shi kullum musulunci so yake a samu haɗin kai, a samu fahimtar juna.
Mm. Allah a ɗumki. Mhm. Allah. Mhm.
Ko kaga mun yi nuni ga wannan abin nan, mun faɗi hukunce-hukunce daban-daban, amma a hukunci nan da muke faɗa, abin da ya sa muka faɗa haka shine cewa akwai magana da aka ce
Ƙwarai. Sosai. Mhm. To.
daga cikin sharuɗa na sallar jam'i, sharuɗan limami shine ya zama adali.
Mhm. Ƙwarai.
Kai zama adali kamar yadda ake faɗa shine cewa ya zama yana kaucewa laifuka, saɓawa Allah, kuma yana lazimtar ɗa'a ga Allah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Daga cikin ma'anonin ita wannan adalci ɗin.
Mhm. Mhm.
To sai aka ce shi da mutum shi a kan kansa ya zamanto cewa ya zo yana sallah amma ya san yana aikata saɓo, sai aka zo za a bi shi sallah, to sai ya koma ya ce wa mutane, kai mutane da kuke gani na ɗin nan fa saɓo nake aikata fa, kada ku zo ku bi ni sallah, ni ba adali ba ne.
Mhm.
Ce oh, ba haka ba ne.
Mhm. To.
Su
Allah gafarta malam.
suna ganin ka a matsayin adali, suka zo suka bi ka sallah, to shikenan a ci gaba da sallah.
Allah ba sai ka bayyana musu kai ko waye ba.
Yauwa, kai kuma sai ka kewaya ka ce kai ku daina bin wancan sallah, mutumin banza ne, a ɓoye yana yin kaza.
Duk Allah gafarta malam. A ɓoye na yin kaza, ya Allah ya zama tonon asiri kenan.
A cikin du'a Kumail za ka ga muna faɗan cewa Allah kada ka riƙe ni da irin abubuwan da na aikata fi khalawati min su'i fi'li wa isa'ati wa dawami tafriti wa jahalati.
Gafarta malam. Mm. Ƙwarai, ƙwarai. Mhm. Ƙwarai. Sosai. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Akwai kowa da kake ganin mutum in ka cire imami ma'asumi, a ɓoye kuma Allah kaɗai tsakaninsa da Allah ne.
Ƙwarai. Mm.
Shi yasa aka ce mutumin da yake aikata laifi a ɓoye na sabo, to kai ka zo ka bankaɗo shi ka ce wannan ɗin ne yana aikata kaza, yana aikata kaza, to yanzu kai ka aikata laifi, aikinka yanzu ka yi mummunan aiki.
Mm. Mm. Allah. Laifi eh. Wato aikin da za ka yi Allah ya haramta shi.
Yawwa, domin ba a ce ka je ka bankaɗo mutum ba.
Mhm. Allah.
Allah ta'ala rufin asiri ne da shi.
Ah, sosai. Ƙwarai. Akwai wasu da gafarta malam ban san ba ko me ke damunsu. Misali in sun ji ana yabon wani, misali an ce wani kaza ne, amma sai su kai rabu da shi bayan wage kaza yi.
To bayan fage kowa yana aikata saɓo da ma fili ɗin.
Allah gafarta malam. Na'am. Eh ƙwarai.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Wato shari'a ita da ta umarni da zahiri ta amfani ce.
Yawwa, amma menene abin da aka ce? Shi sa aka ce ka zo ka ce sai ka tona wa mutum asiri, ka bankaɗo shi, to ka saurara wannan, ku riƙe ta ƙa'ida.
Inna lillahi. Gafarta malam.
Duk lokacin da wani laifi yake aikatawa, wani ya ce dole sai ya bankaɗa shi, ya tona masa asiri, to za ka ga shi ma sai ya jarabtu da mafi munin wannan abu.
Mhm. Inna lillahi. Allah. La hawla wala la hawla.
Allah ya tsare mu.
Amin malam, Allah ya tsare.
Allah ya tsare mu.
Hmm. Akwai haɗari.
To ka ji wancan janibin kenan.
Na ji wannan janibi wato.
A wannan janibi kuma da muke magana shine yanzu akwai mas'ala ta cewa al-ikhtilafu bainal imami wal ma'amumi fi taqlidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shin ai muna da maraji'u na taqlidi ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba.
Ƙwarai. Sosai gafarta malam. Ƙwarai sosai.
Misali idan in faɗi suna, muna da Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, muna da Sayyid Sistani hafizahullah, muna da Ayatollah Makarim hafizahullah, muna da maraji'u daban-daban, Ayatollah Wahid Khurasani hafizahullah, muna maraji'u daban-daban muke da su hafizahumullah.
Mhm. Hafizahullah. Mhm. Ilahi amin. Ƙwarai. Ilahi. Mai na wannan makaranta mai albarka. Mhm. Ilahi amin.
Ko waɗannan maraji'un da muke da su, kowanne yadda ijtihadinsa ya kai shi, akwai mas'alolin da wannan zai ce kaza ana iya yi, wannan zai ce kaza ba za a iya yi ba.
Mhm. Mhm.
To shine ake maganan cewa al-ikhtilafu fi taqlid zai hana ka bi wannan limami. Limami yana taqlidi da wane, kai kuma kana da taqlidi da wani daban.
Game yadda kuka misalta.
To sai aka ce bambancin mujtahidin da kake taqlidi da shi, dan wannan yana taqlidi da wancan, wannan yana taqlidi da wancan, shikenan sai a ce ba za a yi jam'in sallah ba.
Mhm. Sai ku wajen sallah sai ku zo da shi kenan.
Aka ce a'a, ai taqlidi
To ga to. Mhm.
Wannan yana taƙalidi da Sayyid Sistani, wannan yana taƙalidi da Sayyid Ali Khamenei.
Mhm. Mhm.
To wannan ba shi da matsala, za ka iya sai ka bi shi sallah ka zama liman, ko kai in ka cancanci limancin kai ka zama liman, shi ya zama mamu.
Allahu akbar.
Babu wata mushkila a cikin wannan abu.
Na'am.
Wasu saboda wasu tunaninsu a shi kenan, shi ne nake gaya maka ko da yaushe.
La hawla wala quwwata. Eh. Mhm. Mhm.
Wasu kullum tunaninsu ai kawai kaza ɗin nan sai shi, bayansa duk ko menene kuma ɓata ne.
La hawla. Sun toshe sauran wasu.
Eh, shi yasa muka faɗi magana a baya, muka ce muna ƙoƙarin mu faɗi fatawan maraji'u daban-daban domin mutane su gane cewa ba fa marja'i ɗaya ake da shi ba.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Muna da maraji'u daban-daban, kuma duk wanda ka kai ga cewa shine a alam a wajenka, to ka yi taƙalidi da shi.
Akramakallah kun faɗi wani abu wanda dai zihininka ya kai, wato hankalinka ya kai gari, wato ba wani ne zai abun nan ba kenan.
Dama ai akwai hanyoyi kamar yadda mun riga mun yi bayani a baya.
Eh, ƙwarai haka wai saboda tunatarwa.
Ko yawwa, masha Allah.
Mhm. Mhm.
To kaga a nan sai muka ce bambancin mujtahidin da ake taƙalidi da shi ba zai hana a yi sallar jam'i tare ba.
Ƙwarai.
Limamin nan yana taƙalidi da Sayyid Sistani, to kai kuma ya halatta sai ka zo ka bi shi sallah.
Mhm. Ka bi shi.
A'a, da Sayyid Ali Khamenei yake taƙalidi, kai kuma da Sayyid Sistani kake taƙalidi, to ka bi shi sallah.
Mhm. Mhm. Ba rigima.
Ba wata mushkila a ciki, domin yawaitan maraji'u ɗin rahama ne.
Allahu akbar. Na'am. Allah to.
Yawaitan maraji'u ɗin ba wata mushkila ba ne.
Wato ba kere ba ake kenan gafarta malam.
Yawwa, yawwa, ka ji wannan janibin kenan.
Mhm. Mhm.
To amma akwai wata mas'ala da aka faɗa, sai aka ce amma wani lokacin zai iya zama akwai wasu fatawoyi waɗanda a gurin wannan mujtahidin wannan abin yana ɓata sallah,
Mhm. To. Mhm. Mhm. Wajen ɓangaren sallah.
amma a wajen wancan mujtahidin wannan abin baya ɓata sallah.
Mhm. To gata.
Bi ta'birin akar, ko kuma mace a'a, akwai lokacin da a wajen wannan mujtahidin wannan abin za ka iya yin sallah da shi, amma a wajen wancan mujtahidin wannan abin ba za ka iya yin sallah da shi ba.
Mhm. Yawa misali. Mhm. Mhm. Eh. Ahsant.
To a nan sai aka ce in aka samu wannan saɓani hakan, to ba za ka bi shi sallah ba.
Mhm.
Misali, shi a gurin wasu maraji'u ɗin, mutumin da janaba ta same shi, idan ya wankan janaba, to wannan wankan janaba ɗin ya ɗauke masa alwala, don haka ba sai ya yi alwala ba.
Mhm. To. Ba sai ya sake wata ba. Mhm. Ba sai eh.
Ma'ana daga ya yi wankan nan shi kenan, wannan wankan ya ɗauke masa alwala, kawai zai je ya sallah ne.
Kai tsaye. Wato wannan wanka ya halatta masa ya shiga sallah.
Yawwa, wannan kusan mafi yawan maraji'u ko ma haka ita ce fatawarsu.
Na'am, kai tsaye. Mhm. Mhm.
A ina saɓanin ya zo?
To.
Shine cewa baya ga wankan janaba,
Mhm.
wasu wankan na wajibi ma suna ɗauke alwala kamar yadda wankan janaba yake ɗaukewa ko kuwa?
To akramakallah. Ahsant.
Ko sai wasu maraji'un suka ce eh, ai banda wankan janaba, wasu wankan ma za su iya ɗauke alwala.
Eh, kamar sauran. Eh. Mhm. Alwala. Na'am gafarta malam.
Ko ka gana an samu bambancin.
Mhm. Eh, an samu saɓani.
Wasu kuma suka ce a'a, ai wankan janaba kaɗai shi ke ɗauke alwala, don haka idan janaba ta samu mutum ya wanka to ba sai ya alwala ba, don an yarda.
Shi kaɗai ne. Mhm. Ban.
A'a, bayan janaba fa wani wankan na wajibi, kamar misali wankan haila, wankan nifasi, wankan taɓa mamaci, haka ne ko?
Mhm. Ƙwarai. Ƙwarai sosai.
Shin shi ma idan ka yi shi sai ka ɗora da alwala ko a iya wankan ya ishe ka ba sai ka ɗora da alwala ba?
Mm.
Wasu suka ce baya ɗauke alwala, wasu suka ce yana ɗauke alwala.
Mhm.
To sai aka ce a irin wannan yanayi kaga wanda suka ce baya ɗauke alwala, idan ka je kai sallah ba kai alwala ba, sallah ka ta yi ko ba ta yi ba?
To. Mm. Mhm.
Sallah ba ta yi ba.
Mm.
Ko waɗanda kuma suka ce a yana ɗauke alwala shikenan, to suka ce a irin wannan idan ta bayyana, misali kana ganin shi yanzu wani wanka yayi, kai ƙari ma akan wannan, akwai malaman ma da suke ganin ai ba ma sai wankan janaba ba, ko wanka ne na mustahabbi wanda ya tabbata a shari'a, kamar wankan juma'a, ko mustahabbi ne ga mutum Ranar Juma'a, musamman lokacin da rana take yin zawali, ya yi wankan Juma'a, wanda ake maganar fa'idoji da muhimmanci na wannan wankan Juma'a, cewa daga ciki yana sanya mutum ya ƙi ruɓewa a ciki, ya zama ba zai ruɓe ba a cikin kabari.
Ƙwarai. Mhm. Mm. Mhm. Ƙwarai. Mhm. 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 Ƙwarai. Mhm. Allah, ɗaya daga cikin fa'idodin.
Ɗaya da kamar yadda wasu malaman suke faɗa, yana da fa'idoji da amfani daban-daban, ko ya hana ƙasa ta ci naman mutum.
Na'am. Mhm. Mhm. Yana hana ƙasa ta ci naman mutum. Mhm. Mhm.
Wanda mun sha faɗa, mun ta faɗan misali a nan cewa akwai Shahidu Sadr wanda Saddam Hussein ya kashe shi bayan shekaru 10 ko sama da haka, da aka zo aka tono aka gano inda aka binne shi, sai a gan shi kamar yau aka saka shi a kabari.
Ƙwarai. Allahu akbar. Ya Allah. Mm. Ya Allah. Mhm. Eh. Allahu akbar. Ya Allah.
Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Ilahi amin ya Allah.
To wannan kaga wasu sai suka ce wankan Juma'a kansa wanka saboda ya tabbata, wato wankan da yake na mustahabbi wanda mustahabbancinsa ya tabbata, suka ce shi ma yana ɗauke alwala.
Shi ma yana ɗauke. Ƙwarai wallahi.
Da haka da mutum ran Juma'a zai yi wankan Juma'a, to wannan wankan Juma'ar a gurin wasu malaman cewa ya ɗauke masa wanka, ya ɗauke masa alwala.
Mhm. Kenan ana gafata malam mutum ya yi ƙoƙari ya samu ya marji'in shi ne ci.
Yawwa, to shine idan ta bayyana gare ku sai kuka zo ko gashi shi limamin wankan Juma'a yayi, amma a wurinsa wankan Juma'a yana ɗauke alwala, kai kuma a wajen wanda kake taƙalidi da shi baya ɗauke alwala.
Mhm. Mm.
To a nan suka ce in ta bayyana, to kaga wannan wani saɓani ne wanda sallah a wajenka,
Da za ka bi shi.
sallarsa a wajenka a bisa taƙalidinka, kaga in kai irin wannan kai sallarka kaga ba ta yi ba. To shine sai suka ce a nan to sai ya zamanto inda za ka bi shi ku yi sallah ɗin zai zama.
Mm.
Kuma akwai wata nukuta da nake so a gane a wajenmu.
Allah gata malam. Mhm.
Idan aka ce akwai bambanci tsakanin a ce ba ka da jami'i da kuma bambanci tsakanin a ce ba ka da sallah.
To. Mhm. Mhm.
Abin da ya sa fiƙihun wasu su idan watakila jam'in naka ya ɓace to sallar ka ma ta ɓace.
Akramakallah. Mhm.
Mu kuma fiƙihun wajenmu da yawa jam'in ka zai ɓace amma sallar ka tana nan a matsayin furada, a matsayin sallar mutum ɗaya.
Idan aka ce Mhm.
Ko?
Na'am gata.
Yawwa, don haka yanzu da za ka zo ka yi sallah ɗin da shi limamin
Mhm.
wanda a gurinsa idan an yi wankan Juma'a ko taƙlidan ko ijtihadan, idan an yi sallar wankan Juma'a zai ɗauke alwala.
Mhm.
Kai kuma a gurinka wanda kake taƙalidi da shi ko kuma bisa ijtihadinka wankan Juma'a baya ɗauke alwala, sai kai sallah a bayansa.
Mhm.
To a nan gayatuhu ana iya cewa jami'inka ne ya ɓace, ba ka da jami'i amma kana da sallah furada kai kaɗai.
Bai yi ba. Na'am gata. Na'am gata malam. To.
Kamar yaya?
Mhm.
Shine idan dai a cikin da ake yin sallah baka aikata wani abu da inda kai kaɗai kake sallah zai ɓata ma sallah ba, to sallar ka bata ɓace ba.
Mhm. To.
Misali, lokacin da kake yin sallar jam'i, aka ce ana son lokacin da kake jam'i, to aljama'a ɗin nan tana da ma'anar mutaba'a, wato kafin kada ya zama na kayi ruku'u kafin limami ya ruku'u.
Mhm.
Ma'ana tun farko kada kai kabbara harama kafin limami ya kabbara harama, kada kai ruku'u kafin limami ya ruku'u, kada ka ɗago kafin limami ya ɗago, kada kai sujada kafin limami ya sujada, kada ka ɗago daga sujada kafin limami ya ɗago daga sujada.
Ɗaya kenan. Mhm. Mhm. Mhm.
To idan ya zamanto sai aka ce kai idan mutum ya yana sallah in ya ƙara ruku'u a cikin sallah, sallarsa ta ɓaci.
Mhm.
Haka ne ko?
Eh ƙwarai.
Mutumin da ya zo yana sallah ya yi ruku'u a raka'a ɗaya, sai ya ɗago, sai ya manta, ashe ya yi ruku'u, sai ya manta yana jin kamar bai ruku'u ba, sai ya ƙara yin ruku'u.
Mhm. Mhm. Kuma ya ƙara. Ya Allah. Mhm.
Aka ce wannan ruku'un da ya ƙara ko yana sane ko baya sane sallarsa ta ƙare, ta lalace idan shi kaɗai yake sallah.
Mhm. Da ɓaci. Mhm. Mhm.
Amma idan da limami fa, aka ce kada kai ruku'u sai limami ya yi ruku'u.
Inda limami ta yayi. Mhm.
Da kai kana bin limami sallah sai kai zaton ya tafi ruku'u, sai ka je kai ruku'u.
Mhm. Mhm.
Sai kaga ashe ba ruku'u ba, sai ka ɗago ka tsaya tare da shi.
Ba ruku'u. Mm.
Sai ya tafi ruku'un sai ka bi shi ku yi ruku'un.
Allah gata. Wato kai ya rabu da liman.
Kaga ka yi ruku'u biyu, da kai kaɗai kake sallah, sallar ka ta ɓaci.
Gata eh. Mm. Santo. Eh ƙwarai.
Haka ne ko? To a irin wannan yanayi aka ce idan baka sami irin wannan matsala ba,
Mm. Cikin sallah eh.
ko sai ka bi limamin da a wajen ɓangaren fatawa abin da ya yi kamar ya yi sallah da wankan juma'a, kai kuma wanda kake taƙalidi sallah wankan juma'a baya ɗauke alwala.
Na'am. Mhm.
To aka ce idan baka aikata abin da inda kai kaɗai kake yin sallah zai ɓata ma sallah ba, to a nan kana da sallah kai kaɗai, ba jam'i ba.
Sallah. Eh. Na'am gata. Mhm. To kenan maimakon mutum ya ware ya tahi kenan ƙara ya tsaya ma dai
Yauwa, alal aƙalla an ga haɗin kai, alal aƙalla an ga haɗin kai ba tare da matsala ba ko?
cikin dai jama'a ɗin ahsantum ƙwarai. Tunda in ya ware ɗin kamar zai zama wani abun nan kuma wani sabon shafi.
Yauwa, shi ma za mu zo irin wannan matsalar.
Eh sosai.
Wannan kaga ɗaya ne daga misalsalin guraren da tana iya akwai misalsali daban-daban, tana iya a fatawar wannan mujtahidin.
Ahsantum ƙwarai haka yake. Sun bayyana. Mhm.
Bari in ƙara wani misalin, Malam Abdullahi.
Allah gata. Mhm.
Kaga idan muka ɗauka cewa, na'am, yauwa, mu ɗauka cewa ga wani wannan misali, ina misalsalin ne da yawa, ina son ɗan ɗauka ya ɗaya. Yauwa, to bari in ɗau wannan misalin.
Mhm.
Na ɗan kawo misalsalan sun kai guda 10, Malam Abdullahi.
To. To gata.
To ana ake cewa da a ce, na'am, yauwa, aka ce da a ce shi mamu ko imami yana taƙalidi da mutumin da ya zamanto cewa yana ganin cewa misali at-tasbihatul arba'atu, ai a raka'a ta uku da ta huɗu muna da at-tasbihatul arba'atu.
Ah, abun ba dama kenan. Abun da yawa ke ce ba dama. Mhm. Ƙwarai. Sosai.
Wasu maraji'u din suka ce ai wajibi ne idan za ka yi a raka'a ta biyu, a raka'a ta uku da ta huɗu, ko dai ka yi Fatiha ko kuma ka yi at-tasbihatul arba'atu sau uku.
Mhm. Ƙwarai.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Mhm. Na'am. Mhm. Ƙwarai.
Ko suka ce sai ka maimaita sau uku, suka ce wajibi ne.
Mhm. To wannan badala an ko kai fa na'am.
Wasu kuma suka ce ai an kai ɗaya ya isar maka, amma an fi so kai guda uku ɗin.
Na'am ahsant.
Ko?
Eh ƙwarai.
To sai aka ce to a irin wannan kaga wani misalin kenan, ko ba haka ba?
Mhm. Wasu matsayin Fatiha suke kenan. Mhm.
Don haka a gurin wancan idan kai limami ne, kai in kai limami ne, kai yanzu idan kai guda ɗaya ya isan maka, shi kuma wancan fa sai ka yi guda uku.
To. To. Mhm. Mhm. Sai ka yi guda uku. Eh ƙwarai.
Kaga wannan misalin shi ma ko?
Sosai.
To ala ayi halin surar abin, siffar abin ta fito mana a nan cewa ga abin da ake nufi.
Mm sosai. Mhm.
Saboda haka bari in tsallake wannan magana. Ala ayi halin a nan abin da ake faɗa kenan, mutum zai iya in aka yi haka ɗin idan bai aikata abin da shi kaɗai zai lalata masa sallah ba, to in dai ya bi wani limami a irin wannan yanayi na bambancin fatawa, to sallarsa ba ta ɓace ba.
Mhm. Mhm. Ni ina sallah. Mhm. Mhm.
Na'am.
Ahsantum gata. Malam ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Na'am.
Insha Allah. Saboda haka da fatan za ku ɗan sarara sai mu dawo kenan insha Allah.
To babu laifi. To insha Allah.
To masu kallo sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan alkhairi baki ɗaya. Muna fatan kuma kuna kusa da su wato talabijin domin ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. To malam mun sake dawowa zuwa gure kuna ta kawo mana masalsali ko kuma wurare waɗanda aka ambata cewa idan an samu saɓanin fatawa yadda sallah za ta iya kasancewa.
Na'am. Na'am.
Mhm.
To yau na'am, to kaga mun yi wannan bayanin haka ne ko?
Mhm.
To ala ayi halin kamar yadda muka faɗa ba hukunce-hukuncen na sallar juma'a jam'i ba komai da komai jam'i, sallar jam'i, yauwa, sallar jama'a, sallar jam'i ake cewa ko sallar jama'a.
Juma'a kuma? A jawar jam'i ahsant. Mhm. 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 Ƙwarai. Sosai.
Yauwa, akwai mas'ala Malam Abdullahi wanda tambaya wai shin ya halatta a ce ga wani an ɗauke shi a matsayin limami ana biyansa kuɗi Saboda wannan limancin da yake?
To ga to sai kun bayyana ta. Mhm. To. Mhm. To. A biya shi ko ana taimaka masa?
Shi ne a magana dai a biya shi misali, kamar yanzu an ɗauke shi ne shi yanzu limamin wannan masallacin ne, ko a'a iya limamin juma'a ne, ko kuma a iya azahar da la'asar za ka zo ka ringa mana.
Eh. Akramakallah. Eh, khamsa salawati kenan. Na'am.
Muhimmi shi ne a wannan limancin da zai, sawa'un kamsu salawat ɗin yake ko wani ɓangare na kamsu salawat, a'a tana iya a ce to wannan muna so da Allah gafarta malam, duk asuba muna so a ringa mana limanci a wannan masallaci dan araya, kamar yadda kuka faɗa, dan araya sallar juma'a ko sallar asuba, ko kuma a muna so duk azahar ka ringa mana, ko la'asar, ko azahar da la'asar, ko magariba, ko magariba da isha, ko kuma a ka zama limami ratibi na wannan masallacin
A raya wanga masallaci. Allah gata malam. Mhm. Mhm. Allah gata malam. Gata malam. Na'am. Mhm. Mhm. Allah. Eh. Mhm. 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 Ƙwarai.
muna so.
Mhm.
Shi kenan sai a ce to kuma za a ringa biyan mutum kaza, a'a kullum ne, a'a sati sati ne, a'a wata wata ne misali.
Mhm. Mhm.
Shin ya halatta ya karɓi wannan ladan?
To.
Ka san ita harka addini kullum shi mai addini shi ake ganin komai nasa na yayi shi ne kawai na Allah ne.
Allah gata malam. Allah gata malam. Na Allah ne. Mhm.
Haka ne ko ba haka ba?
Kai karɓi komi.
Malamanmu na soro, malamanmu na soro, malaman zaure, malaman zaure zai zo ya zauna da asusuba za a zo a ringa jera littattafai, ya biya a wannan, ya biya a wancan, ya biya a wancan.
In makaranta ma ka kafa haka nan. Allah gata malam. Mhm. Malam sai kun haɗu ne. Eh, sosai bayan Allah. Illa la hawla wala quwwata. Sosai. Eh, eh. Ƙwarai. Sosai.
In an gama biya wannan ya tashi ya tafi kasuwa nema, an gama biya a wancan ya tashi ya tafi kasuwa nema.
Inna ƙwarai.
Shi kuma wani har rana fa yana nan ana ta hamma cikin gida ba abin da za a ci.
Ɗaya ba yana nan zaune samahati Sheikh. Inna lillahi. Ana kiran samahati Sheikh.
Wai shi duk wannan wahalar da ake yake yi, wai ganinsa ake yanzu shi yanzu aikinsa na Allah ne, ba amma damu da ya ci bai ci ba, ya sha bai sha ba, iyalansa sun ci ba su ci ba.
Mm. Mhm.
Ko har ma wanda su ma suna ganin cewa ai shi malamin ma ka je ka kama sana'a, ku je ku kama sana'a malamai.
Allah gata malam.
Wai an sanya wa mutane a kunnuwansu wai shi malami abin da yake na koyar da karatu da addini da abin nan shi ba sana'a ba ne.
Allah gata. Eh. Indai na Allah ne, amma ake da na Allah ne. Astaghfirullah. Mhm.
Shi ba sana'a ba ne.
Eh.
Na'am, ba mu ce malinta sana'a ba ce, amma kuma wane ne kai kuma yanzu misali, ina ba da misali da yawa muna da groups na WhatsApp haka da abubuwanmu na Facebook ko YouTube ko irin TikTok da sauransu, ko hanyoyin nan na sada zumunta.
Mhm. Gata malam. Mhm. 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 Abu hanyoyin sadarwa dai a taƙaice. Mhm. Mhm. Mhm.
Mutum zai maka tambaya guda ɗaya.
Gata malam.
Ita wannan tambayar guda ɗaya a wani lokacin za ka iya yin kwanaki kana bincika masa tambayar amsarta.
Mhm. Eh, gata malam.
Wani lokacin tambayar nan ƙwaya ɗaya za ta ɗauke ka awanni ka amsa masa tambayarsa.
Gata malam. Mhm.
To malamin da zai zo ya yi karatu na awa ɗaya, musamman yanzu za mu zo mu karatu na awa ɗaya misali ko na minti 90.
Mhm. Gata. Mhm. Mhm.
Kafin mu shirya mu zo mu karatun nan, bita mu ɗala bincike na awa nawa muka yi.
Gata malam. Gafata bayan can da ma an yi shi gaban wani malami kuma.
Ba mu ba sauran malamai, mu ba malamai ba ne, malamai in ka ce malami zai zo ya maka karatu, idan ya zo zai yi kai lakca ta wani lokaci ko karatu na wani lokaci, awa nawa zai yi, kwana nawa zai yi kafin ya tattara wannan bayanan da yake so ya isar maka.
Gafata malam. Mhm. Eh. Mhm. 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 Ƙwarai. Ƙwarai.
Yanzu in ya je ya shiga ɗaki yana ta bincike, ya ɗau wancan littafin ya karanta, ya ajiye, ya ɗau wancan, ya kwana bai bacci bai tashi ya yi kaza.
Amma bai san magana gata malam. Mhm.
Wai duk wannan wai ana ganin wai aikinsa wai wani aiki ne wanda shi kawai shi duniya ta canza malam.
Fi sabilillahi. Gafata malam.
Duniyan nan ta canza.
Mhm.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, gata malam sai kun ƙara bayani.
Duniya ta riga ta canza.
Mhm.
Na'am, malami ya zama cewa yana da wani abu tun da su mutanen ba sa ganin karantarwar tasa a matsayin wani aiki da ya cancanci a biya shi. To kaga wannan sai malamai su yi wa kansu ƙiyamar lail.
Mhm. Allah gata malam.
Kai kuma da ba malami ba kada ka ɗauka cewa shi ko malami zaman ka yake yi, wanda kai duk sanda ka ga dama sai ka zo ya maka.
Allah gata malam.
Aiki yanzu zamani ya canza, da ba irin wannan yanayi na zamani. Yanzu ɗansa yana son ya makaranta, yauwa yanzu ɗansa yana son makaranta, da in ya zo ya zauna a gaban baban nan nasa ya ishe shi.
Malam, abin da ke so in ce ma musamman malaman nan na soro malam gaskiya akwai. Mhm. Eh.
A'a, yanzu akwai buƙatar ya je makaranta, makarantar nan in ya tafi sai ya biya kuɗin makaranta, sai an yi kuɗin motar tafiya da dawowa.
Ƙwarai.
Saboda haka yanzu maudu'i na malanta ya canza.
Ƙwarai.
A wannan zamani malinta ma ta cancanta wanda ka sa masa Ya maka abu akan na malinta da nake nufi, ya sanar da kai al'amarin addini, to ya cancanta, ba za ka iya biyansa ba, amma ya cancanci shi ma wani muƙabil daga gare ka, ya cancanci wani abu daga gare ka.
Eh. Wato ana so wasu mutane su fahimci kenan yana da buƙata kenan. Na'am. Wato kan mutum ya zo ya sha karatu zaure sai ya ɗauki littafin shi sai ya je ya dawo.
Ka gani ko? To shi ne maganar sallar jam'i.
Mm.
To shi ne fatawar Sayyid Ali Khamenei, aka tambaye shi cewa ya halatta wai malami mai limami ya zo ya karɓi ladan limancin sallah?
Mhm. Na ratibi ko khamsa salawat.
Ya ce eh, babu laifi, me zai hana?
Allah gata malam.
Ko ba haka? Musamman tana iya daga wani guri yake zuwa, sai ya biya kuɗin mota, watakila sai ya zo gurin ya yi muku sallar juma'a, sai in ya koma sai ya hau mota ya koma, ko ya hau abin hawa, shikenan.
Sai wata unguwa ko sai ya hau takasi gata malam. Eh sosai. Sosai.
Dan zai ko kuna ganin ita wannan sallah din wai ha malami kuma sai an masa kaza. Shi dai abin addini wai sai aka mai da shi kawai shi abin addini kawai kaman wani sidda.
Gafata malam. Eh? Kamar astagfirullah. Kamar mutane me ake cewa kawai ƙin ganda ba da ko kuma me suke gani.
Eh, ana ganin shi kaman aikin nasa ba wani mutum haka abin da ake ta fama da shi kenan ko?
Sai da ya zaune. To gata malam yanzu wane shawara za ku ba malamai kenan?
Ka gani mai koyar da lissafi, mai koyar da lissafi zai je makaranta ya cancanta a biya shi, ko me haka ne ko mai koyar da tsalle-tsalle ya cancanta za a biya shi, malami ne.
Gata malam. Wato su tashi kenan gata malam. Duniya su ta canza. Eh? Allah gata malam. Eh sosai. Mhm.
Mai koyar da Hausa, ko ba haka ba, inna tana daka tana daka kuka, ya cancanta a biya shi, malami ne.
Sosai. Mai koyar da science a gata. Gata malam. Sosai. Ƙwarai.
A wai kai sai kai da ka zauna kake koyar da addini, wai shi kenan wai kai ba cancanta a biya ka ba misali.
Mai physics. Gata malam. Sosai. Inna lillahi. A'a malam me ake cewa in ma a ce ma a taimaka ma misali inda a ce ana taimakawa da.
Haka ne ko? Mm.
Amma yanzu tunda abu kamar yadda kuka ce duniya ta canza.
A ne yanzu ba kada ma mutane su tsammani wai ina ta a muna mu karatun muke faɗa ba tare da la'akari da menene abin.
A'a gata malam to ai wadan mutane su sani. Su sani ba dan
Eh, wata irin yaƙi ne na ƙwaƙwalwa da aka ƙirƙire shi dangane da nuna cewa ita malinta kamar malamai wasu ci ma zaune ne.
to.
Kamar malamai wasu mutane ne wanda wannan abin da suke ba shi da kima.
Irin farfagandar da ake eh.
Kuma ba a iya gurin mutanen nan ba, ƙasashen duniya da yawa haka aka yi, aka ɗura wa, aka yi tazriƙinsa, aka ɗura wa mutane ba su sani ba sai suke gani.
Kawai za mu ce duniya ce. Mm.
Akwai wanda ma na gani na furi, ha gan shi nan yana zaune wai sai karatu yake ba shi da sana'a. Wai malami ne ake gaya wa haka.
Mhm. Ba shi da sana'a.
Shi karatun da zai zauna ya awa nawa ya kwanaki mas'ala guda ɗaya yana so ya gano ta sai ya kwanaki yana bincike.
Eh. Gata malam wai bil munasaba akwai wani me ake cewa irin wannan ɗin cewa yana zargin malamai ba su da aiki.
Wai amma wai ana ganin sa kamar Mm.
To shi ne zai kowa suna taya ni cikin mota ko aka tambaye sana'a shi ya ce ai shi malanta yake. Shi ne sai aka ce ah wai ta yi aiki ya zo yana zama ya ce malanta.
Mm.
To shi kenan yanzu muke faruwa ana cikin tafiya sai wani abu ya faru cewa yana da wani abu kamar misali mu ce apple ko kuma me ake tuffa.
Mm. Mm. Mm.
Misali sai ya zube duk mutanen gari suka zo suna ta kwasa.
Suka zo za suka dasa wawa.
Za su zo za su kwasa. Shi ne sai ce dan Allah sai ya dawo ga wannan malamin cewa dan Allah ya musu magana saboda shi in yayi magana ba za su abana amma in sa su yi wannan maganar malami.
Mm. Mm.
Ko da wannan malami yayi magana ya ce a bai halatta ba shar'an.
Mm. Bai halatta ba a musulunci ku mutum ya sami ku ɗau abinsa.
Eh kawai ka zo ka ɗauki abu eh. Yauwa to shi ko da yayi wannan magana sai mutane ko suka saurara.
Mm.
Shi kenan sai ya yi ta godiya ya tattara kayan shi aka tafi gaba. To ko da za su raba sai malami ya ce mai to yanzu ka ga aikin da nake yi?
Ka ga yanzu muna da aiki.
Da ka gani? Ya ce ya yi abun ya ba shi kunya.
Allah ya kyauta. Oh, masha.
To ka ga irin wannan abun Allah gata malam.
To waɗannan abubuwan su ne an yi tazriƙi, an cusa wa mutane ba tare da sun fahimta ba.
Kuma ga shi akramakallah za mu ce wani lokaci hukumomi ko kuma masu jagorantar mutane kenan akwai buƙatar su duba irin wannan yanayin da ake ciki bai kamata ba.
Yauwa.
Kuma wani lokaci an ka ce haka ne sai ga kawai malamai cewa misali
Da mu abin da muke so, ai na taɓa don kada mu shiga wata maganar daban.
sai a ga kawai suna ma gwamnati aiki kuma.
Ala ayyi halin misali da nake gaya wa mutane shine cewa ko menene a kalle shi yanda yake.
Mm. To.
Akwai haƙƙoƙi na shari'a waɗanda aka sanya a shari'a wanda haƙƙi ne na shari'a za ka bayar, kamar abin da ya shafi su khumusi, kamar abin da ya shafi su zakka, wasu wujuhat, wasu abubuwa daban-daban.
Mhm. Mhm. Sant. Eh.
Wannan mas'alarsa ne za mu shigo cikinsu insha Allah.
No sant to ba laifi.
Yauwa, to daga cikin hukunce-hukuncen da muke faɗa shine idan an idar da sallar jam'i, in dai ka zo gurin da mabiya makarantar Ahlul Bait suke waɗanda suka san hukunce-hukuncen, za ka ga cewa Idan aka idar da sallah, aka yi sallama, aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko za ka ji wani ya karanta ayatus salat, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Mhm. To.
Sai mutane su ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Na'am, ga hata mana.
Me hukuncin haka?
Sai kun bayyana.
Wannan abin da ake, me hukuncinsa? Shine a nan sai da Ali Kamna yake cewa ai wannan yin haka din ba wai ai abu ne wanda yake ana so a yi haka din, kuma yana da lada mai yawa.
To.
Wato idan aka idar da sallah, ana sallah ɗin nan, aka zo aka yi sallar jami'i ɗin nan, aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a ce wani ya karanta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, mutane su salati ga annabi, ce wannan abu ne mustahabbi, ana son sa, ana son ai haka, kuma hakan yana da lada.
Na'am, ga ta mana.
Wannan kenan. To idan muka ci gaba, to yanzu kaji mun yi magana, muna magana akan asalin ita wannan sallar jam'i da wasu daga cikin hukunce-hukunce. To ita sallar jam'i ɗin nan tana da sharuɗa.
To.
Ko wannan shine abin da za mu ƙara wato haskakawa daga cikin.
Tana da sharuɗa.
Yawwa, tana da sharuɗa.
Gawa kenan.
Ma'ana abin da muke nufi da tana da sharuɗa, idan kana so ka zo ka yi sallar jam'i ka samu ladan jam'in nan da aka faɗi gwargwadon yawan mutane, gwargwadon ladan. Aka ce idan mutum shi ɗaya zai sallah, a wasu riwayoyin waɗanda mutum zai iya samun lada 150 ko 160, to in suka zama su biyu ya kai lada 600. In aka ƙaru haka lada zai ta ninkuwa, zai ta ninkuwa. Ko? To sai aka ce to idan kana so kai ita wannan sallar jam'i wadda za ka samu ladan jam'i, sai ta cika sharuɗa guda huɗu.
To.
Sharuɗa na farko aka ce adamul ha'ili bainal imami wal ma'amumi wa bainal ma'amumi wa ma'amumin akhar.
To na'am, akram.
Ko Ya zama na babu shamaki tsakanin limami.
sahih. ƙwarai
Misali limami ya zo yana bayan waccan katangar yana sallah, kai kuma sai ka zo bayan wannan katangar. Ko a ka jo kana zaune sai ka jo a malam wane ne yake sallah a cikin ɗaki. Ko ba haka ba? Kai kuma kana falo kawai sai ka kabbara, bari ka bi shi. Misali kaga an samu shamaki. A'a, ko bayan labule ne, ko yana ciki kai kuma yana sallar, kai kuma ka zo bayan labule, ce ai bari kai sallar nan ka samu ladan jami'i. Ce dole ne ya zama na babu shamaki tsakanin liman da mamu, da kuma tsakanin mamun gaba da mamun baya.
Duka ka a samu shamaki.
Kada a samu shamaki.
Na'am, wannan ɗai kenan.
Ɗaya kenan. Abu na biyu shine aka ce kada wajen limami ya zama yayi sama da wajen mamu.
To.
Misali limami yana tudu, mamu suna ƙasa. Wannan na biyu kenan, za mu zo sharhinsa.
Gafarta malam.
Abu na uku kuma na faɗe shi shine na farko, yawwa wannan afwan. Abu na uku kuma shine kada a samu rata.
To, rata.
Eh.
Wajen
tsakanin limami da mamu, da kuma tsakanin mamu da sauran mamun da suke baya. Me ake nufi da rata? Shine ya zama na inda ka tsaya ga limami a can, kai kuma kana can baya, kana can wani wuri.
Ya Allah, akwai
ba tare da cewa sahu ne ya cika ya cika har ya kawo ba.
akwai mita Wajen nawa?
A'a, limami gashi can amma kai kuma kana nesa da shi.
To.
Ka ji wannan ko?
Nesa da nesa kenan.
Yawwa.
Gata malam.
Sharaɗi na huɗu kuma ba a yin sallar jam'i a gaban liman.
To. To.
Kamar yaya? Masallaci gashi ga limami yana sallah, sai ya zama na kai kuma a gaban limami kake, wai bin sa sallah kake. A'a, duk mamu suna bayan limami ne, ba a gaban limami ba.
Na'am.
Don haka in ka je gaban limami kai sallah, mu wannan muna magana abin da yake hukunci a makaranta ta Ahlul Bait.
Eh, haka ne.
Ka san su wasu ba ruwansu. Wasu limamin ana cikin sallah su suna gaban masallacin ma.
Ta gaba, ta baya, ko ta ina suna bin limanci. Mu a wajenmu dole ne dukkan mamu suna ina? Suna baya, ba a tsaya a gaban limami.
A wata makaranta sun kawo cewa sai in dai babu wuri.
Ala mu yawa mu a wajenmu kaji wannan guda huɗu, sharaɗi huɗu na faɗa ko?
To muna ne kenan ko akwai wata halin bi halin eh na ji. A sata eh.
Sharaɗi na ɗaya ya zama ba shamaki.
Mhm. Ba shamaki eh.
Sharaɗi na biyu, kada gurin liman ya zama ya yi tudu a kan gurin mamu.
Mhm. Mamu na ƙasa eh. Mhm.
Sharaɗi na uku, kada a samu rata wacce wannan ratan nan wacce ta huce wadda aka yarda da ita.
Mhm. Ƙwarai. Fasila mai wannan. Mhm. Mhm. Mhm.
Dan ba a ce kuma maƙalewa za ka jikin limami ba ko?
Ya to sosai.
Yawwa, sharaɗi na huɗu shine kada mutum ya tsaya a gaban liman.
Mhm. To.
Idan muka zo magana sharaɗi na farko ɗin nan cewa ya zama na babu rata, babu ha'il, adamul ha'il, ya zama babu shamaki, wani abu da ya tare tsakanin mamu da liman.
Mhm. To. Mm. Hijabi. Mhm. Mhm.
Shi ne aka ce idan ya zamanto cewa a mutanen da suke mamu, ko ba haka ba ne, ga liman ko ga kuma mutane da suke bayansa maza ne, to bai halatta ya zama wannan tafsili kenan, ko bai halatta ya zamanto cewa a tsakanin liman da mamu akwai shamaki ba.
Mm. Mhm. Mhm. To. Mhm.
Da za mu sa liman ya tsaya sai kuma mu ga an sa wani labule ko wata katanga ce tsakaninsu da liman, to wannan limancin wannan jama'ar ba ta yi ba.
Mm. To.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Yauwa, ɗaya kenan.
Mhm. Mhm.
Abu na biyu, wani lokacin a sahu na sallah sai kaga an zo da yara wanda ba su balaga ba, ko sai ya zama sun shiga tsakanin mamu da liman.
To. To. Ƙwarai. Ana samu haka. Mhm. Mm.
Misali, saboda kamar yadda za mu faɗa da aka ce kada ya zama akwai ha'il, akwai wani abu da zai raba a shamaki.
Eh. Mhm.
Ana maganan cewa shamakin nan ko ta gaba ne ko ta ɓangaren dama ko kuma ta ɓangaren hagu.
Ko ta baya. Mhm. To.
Yanzu lokacin da ka zo kana bin sallah, idan ka tsaya liman ya tsaya, sai wani ya zo ya tsaya a bayan liman, kai sai ka tsaya a kusa da shi ta dama, kaga wa ya haɗe ka da liman?
Mhm.
Wannan na farko da ya tsaya.
Wannan. Mhm.
Sannan a nan a hagunsa wanda ya tsaya a kusa da shi, kaga kai da ka tsaya a bayan liman ka zama kai ne wato ainihin sila, kai ka haɗe, kai linkin ɗin na damanka, haka nan kuma na hagunka ma kai ka haɗe sauransu da liman.
Ɓangaren hagu eh. Mhm.
Ko?
Mhm.
To sai ake cewa yanzu da za mu ƙaddara ga liman ya tsaya, ga wani mutum ya tsaya, kaga wanda ya tsaya ɗin nan na biyu shine ya haɗe na uku da liman.
Mhm. Mhm.
Haka haka abin yake tafiya. To sai aka ce idan da yaro fa, kana tsaye sai ga yaro a cikin sahu, shin wannan yaron ya zama shamaki tsakaninka da liman ko kuwa?
Mhm. To. Yaro suna ya tara gata.
Yaro, yawwa, ai shi sa na ce yaro mutlaqan, na faɗi yaro, tambaya ce.
Eh ƙwarai ahsant.
Ko amsa shine aka ce ai idan yaro ne ƙarami ko wanda ya zamanto cewa duk da ba baligi ba ne amma ya san sallah.
Ƙwarai. Mhm. Mm. Eh. Ya san sallah.
A za ka ga yaro ya iya sallah ko zai zo ya kabbara maka ya san sallar, ya san yadda ake.
Eh. Mm. Ƙwarai hankalin shi ya kawo. Mm.
Aka ce to idan ya san sallah, ya iya sallar nan, ko ya san sallah, yaron nan ya san muhim, yana fahimta, ya fahimci sallah kuma ya iya sallar nan, aka ce to shi kenan bai zama maka shamaki ba.
Mm. Ya yi iltifati ya eh. Na'am. Mhm. To wannan ɗai kenan.
Yawa, amma da zai zamanto cewa ai bai san sallar ba. Misali wani ya zo ya jera yara da ƙanana ba su ma san me ake nufi da sallar ba, sun yi shamaki, suna ta tsalle-tsallen su ana sallar, sun shiga tsakanin, to ba a samu ittisali ba, ba a samu haɗuwa ba.
Eh. Ya Allah. Ah sun eh. Ko suna ta latsa-latsan salula kamar wannan zamanin. To. Mhm.
Mutane su saurara, abin da muke so mu ce shine sallar jam'i a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wasalam sai an samu linkin, sai an samu haɗuwa tsakanin menene, tsakanin liman da mamu da kuma tsakanin mamu da mamu.
Mhm. Yes. Mhm. Mm. Ittisali. Sahu. Mhm. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Mhm.
Linkin da muke faɗa a samu haɗuwa ba ana nufin sai an zo an manne da jikin juna ba.
Mm. A haɗa ƙafa.
A'a, akwai ɗan ratar da in ya wuce haka to babu ittisali, ba linkin kenan.
A haɗa kafaɗu ake cewa.
Ba wannan maganar haɗa kafaɗan ba, wannan maganar da nake ta wannan ɗin.
Gata. Na'am malam.
Haka ne ko?
Mhm.
Yawwa. Sannan abu na gaba ka ce idan ya zamanto cewa za a yi sallah da mata, ko ya zamanto cewa jam'i, Ko sai aka ce to an fi so mata ya zamanto su suna baya.
To. Mhm. Mata An so ne
ya zama suna baya. An zo za a yi sallar jam'i.
Na'am, ahsant.
Za a yi sallar jam'i.
To.
Ko akwai maza akwai mata.
Sosai.
To su matan su koma baya, sai maza su yi sahu sahu a gaba.
Na'am.
Haka ne ko? In ko zai zama mata ne a gaba, to a sa shamaki tsakanin mata, a sa kamar labule tsakanin mazan da matan.
Ya tamam. To yadda kowa bai ganin ku kenan.
Misali aka ce an fi son ya zama an yi haka.
To.
Ina fata an gane.
Na'am.
Saboda nan muna magana ne a fatawa, a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei.
In ya samu To akramakallah.
Ko ba haka ba ne? Yauwa. Akwai gurare.
To.
Akwai gurare ban yi tafsilin wannan mas'ala ba.
Sai kun yi tafsiri.
Eh, abin da yasa ban yi tafsilin ta bai, tana da tafasil ɗin ne daban-daban.
To.
Shi kuma akwai gurare kaman irin kaje harami na Makka ko irin harami na imamai, haka zaka ga cewa mutane da yawa da sauransu da waye. Zaka ce to wani lokacin zaka ga sahu can sahu ne mata ne, sahun sallah ne mata ne a wajen. Amma daga can baya kuma sahun maza ne. In dai mutum yana zuwa aikin hajji zai ga wannan.
Eh, wannan abu
Haka in ko umara ko hajji zai ga wannan abu.
Ba sabon abu bane.
Ba wani sabon abu bane.
To, na'am.
Ko ba haka bane?
Kun ba da babban misali.
Yawwa, to sai ne sai da Ali Khamenei yake cewa to idan a irin waɗannan guraren ne, to ba wajibi bane in sahun mata yana gaba sai an sa wannan shamakin.
Sunt.
Haka ne ko? Hakan yana haɗuwa, duk mai zuwa aikin hajji umara in ya je zai ga wannan harami na musamman a harami na Makka ko Ka'aba zai ga wannan.
Ɗakin Allah ba.
Ka gani ko? Ala ayyi halin. To shine anan yake cewa idan na taho abin da yake cewa to idan ya zamanto cewa akwai maza suna bayan mata, to zai zamanto cewa su waɗannan ya zama to akwai fasila, dole ne kuma ya zama akwai rata tsakanin su mazan da matan, ta yadda zai zamanto cewa dole tsakaninsu akwai abin da ake ce masa shibir.
To.
Shibir shine haka, daga nan zuwa nan shine shibir, ko daga nan zuwa nan shine shibir, ko? To shine ake cewa idan akwai maza da mata, To alal aƙalla shine cewa gurin tsayawar, ko a ce ma misali kamar da nake faɗa, idan mutum yana kaman Maka ko zai ga sahu ya taho.
To wurin sahun sallah.
Duk da na ga wani lokacin zaka ga ana ta tura mutane ana, amma dai duk yadda aka yi za ga ana cikin sahu. Wani lokacin sai ka ɗago sai ga ɓangaren hagu ai mace ce, ko kuma daga gaba sahun gaba mace ce. Haka ne ko? Wannan ana ganin irin wannan.
Sosai.
To a wannan gurin shine abin da yake faɗa cewa to mafi karanci ya zama na tsakaninka da ita mace akwai rata wacce ta kai shibir guda ɗaya.
To.
Wannan shine shibir daga nan zuwa nan, ma'ana kaga ba jikinka bai haɗe da jikinta ba.
Ba Na'am.
Haka ne ko ba haka ba? Musamman ya zama ta wani ɓangare ne. Haka ne ko ma ta gaba ne. Ya zamanto cewa da gurin da za ka yi sujjada da ita kuma gurin da take a tsaye ya zama na akwai wannan rata ɗin.
Na'am.
Yauwa, wannan wani abu ne
Wajen sujjada ga ta malam kenan aka.
A'a, idan ka zo yin sujjada wanda yake gabanka ko sai ya zama na in ka kusance shi sosai tana iya lokacin da kai sujjada sai ya zamanto cewa watakila ma har sai ka ɗan dunguri ƙafarsa.
Eh, ta gaba kenan.
Ta gaba.
To ta gefe.
Ko ba haka ba? Ta gefe shine ake so ya zama da ta gefen in a gabanka yake ya zama na da inda za ka yi sujjada da shi kuma gurin da yake tsaye akwai wannan rata ɗin wacce take mafi karanci ta kai shibir guda ɗaya. Ban san ya Ban san ya aka da ake faɗa da Hausa ba.
Kama hannu. Kama hannu.
Kamun hannu, ai shibir ɗin ai kaga haka shine shibir, daga ƙaramin ɗan yatsa zuwa babban ɗan yatsa. Wannan shine shibir guda ɗaya. Haka ne ko? Yawwa. To haka nan ta gefe.
Yawwa.
Yawwa, haka nan ta gefe, in a hagunka ake, in a damanka ake, shi ma tsakaninka da ita ya zama akwai wannan rata ɗin wacce ta kai wannan shibir guda ɗaya ɗin.
Ahsantum malam.
Ina fata an gane ko?
Gashi ana ishara lokacin tafiya hutu ya malam.
To lokaci yayi.
Ban san ko akwai wata nukuta da mai muhimmanci da za ku bayyana ko sai mun dawo.
Eh, dukansu suna da bisa dukansu suna da.
Ga to, to babu laifi.
To wannan magana da Sayyid Ali Khamenei yake faɗa a nan shine cewa
A kiyaye waɗannan.
wannan yake cewa idan zai zama, barka ji asalin magana, ya ce idan ya zamanto cewa mata za su yi sallah a bayan maza suke, to babu wani buƙatar sai an sa shamaki.
Eh, na'am.
Kaji ɗaya kenan.
Wannan ɗaya kenan, na'am.
Yauwa, amma idan maza, ko ba haka ba, amma idan za su yi sallah a kuma saitin maza, haka ne ko?
Eh. Fasa a fasa, eh.
Yauwa, idan za su yi sallah a saitin maza, ga saitin maza nan kuma mata haka, sai ya ce to ya fi kyau ya zama na akwai labule, akwai shamaki tsakaninsu, ko a kamar a sa labule.
Maƙabir, eh, na'am. Na'am, shamaki. Na'am.
Haka nan ko?
Hijabi kenan.
Ya ce idan kuma ba a sa labulen nan ba, ba a sa shamaki ba, idan ba a sa shamaki a tsakaninsu ba, sai ce to ihtiyadi na wajibi shine ya zama kada ba a haɗa kafaɗa za a yi ba, a'a, ya zama cewa akwai rata tsakaninsu, ratar da take ba ta yi ƙasa, mafi ƙarancinta shine shibir guda ɗaya.
Na'am. Akwai nisa. Na'am. Ahsantum.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Sannan kuma yake cewa idan ya zamanto cewa maza da sanya wannan ha'il ɗin, yauwa, akwai matsala nan da ya kawo.
Suna baya.
Wasu suna kasan komai sai kaga ana tewa mata musulunci. Akwai mutanen da za su zo, ha ai kaza, ka san wasu wani lokacin sai su tsananta, su tsananta a cikin addini, har a zo a ce shi addinin nan tsanani ne.
Eh. Bai bari wasu mutane su sake.
Ko haka ne ko? Har sai kuma a buɗe wa maƙiya ƙofa sai su shigo.
Gata malam. Sai su shigo. Ya Allah.
Ko me aka yi a musulunci sai su ringa cewa an wulaƙanta mata, an ce ma kada ka ma zauna da su, mata ba su da 'yanci, in aka zo ma a ji a mai da su gefe, a sa labule, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
Haram. Allah gata malam.
Komai da tsarinsa ake bi. Sai yake cewa wannan mas'ala ɗin da ake magana wai a ce a'a a sa labule ai waye ai waye, a'a duk ba wai keta karamar ko nuna mace ƙasƙantacciya ba ce ko wani abu yake.
Allahu akbar.
To wannan duk wata shubuhohi ne da maƙiya suke ƙoƙarin su kawo su nuna cewa musulunci yana da matsala.
Shubha ce. Ahsant.
Akwai wanda kwanaki wanda yake ta magana cewa ai kun ga musuluncin nan, ai wai musuluncin nan an ce idan ka taho hanya kaga kafi, kaga kirista ko kaga wanda ba musulmi ba, to wai yake cewa wai idan ka juya kaga ma babu wanda yake ganin ka, zaka iya rubɗe shi kawai shikenan ka kashe shi ka wuce.
Ahsantum. To. La hawla wala.
Wal iyazu billahi. Muka ce to kaga wannan ba musuluncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi, ya zo da shi ba.
Eh, ƙwarai haka yake. Karanta wa kan shi kenan.
Wannan ku kuka yi karatun haka.
Gat gat ma.
Yauwa, kun san kuma inda kuka je kuka koyo wannan karatun.
Malam kenan insha Allah. Malam muna godiya insha Allah.
Yauwa.
Insha Allah bari mu tafi hutu insha Allah.
To insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu koma. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana ko da aka ce mu. Alhamdulillah, masu kallo mun dawo kusa insha Allah. Muna fatan kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To kafin mu samu masu kira za mu so mu koma wajen malam domin ɗora daga inda muka tsaya. Malam mun dawo zuwa gare ku insha Allah.
Na'am. To ka gani Malam Abdullahi, akan wannan magana da muke yi ta wannan hukunce-hukunce na sallar jam'i, mun faɗi waɗannan sharuɗa.
Allah gata malam.
Waɗannan sharuɗa da muka faɗa guda huɗu shine muka taho muna yin bayaninsu. To daga cikin sharuɗan kamar yadda muka faɗa, kada sharaɗi na uku kenan, kada wajen tsaya wajen liman ya zama ya yi sama da wajen mamu. Shi ma aka ce ya zama saman da ya yi ya wuce shari'a. Abin da ake nufi ya wuce shari'a shine da za mu ƙaddara yanzu an zo haka gashi ko za a yi sallah, to ya zama tsakanin mamu da liman duk daidai gurin yake, kada gurin liman ya sama.
Zama tasawi. Daidai daidai.
To idan ya sama sai aka ce idan ya kai inda tudun da gurin liman ya yi ya kai Daidai shibir guda ɗaya kamar yadda kuka faɗa kamo ɗin haka shibir guda ɗaya, to yanzu wannan limancin ya ɓaci.
Ko da kaɗan ne. To. Mhm. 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 To.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Dole ne sai ya zama ƙasa da kada ya kai shibir.
Na'am.
Inda liman yake tsaya yake yawa kada ya tudu yawa.
Wato ba a za a mai wani ɗan daddale aka a ce ya yi sama. Ah, na'am.
A in ya ƙasa babu laifi, amma kada ya sama.
Eh. To. Sharaɗi, na'am gata.
Haka ne ko?
Mhm.
Yawa. To wannan idan ya zama gurin liman ya yi tudu wanda tudun da ya wuce shibir guda ɗaya, to wannan zai iya janyowa ita wannan sallar jam'i ɗin ta ɓaci.
Eh. Na'am ga.
Ka ji ta wannan janibi kenan.
Mhm.
Na'am. Sannan
Wannan sharaɗin mallam kenan ina fahimta kamar duka na shi mai tahowa sallah ne kenan mamu.
daman su sharɗan na jam'i ne na jama'a.
Mai shiga sallah. Na'am malam.
Sharaɗi ai wani abin kamar misali abin da aka faɗa ga ID ya shafi mamu da shi liman.
Eh. Da na'am.
Misali yanzu na abin da muka faɗa ya shafi liman ne.
Mm.
Sharaɗin sha saboda gurinsa gurin da ya tsaya kada ya yi sama da nawa ne kada ya, na'am, kada ya sama da na mamu.
Kai ya sama. Da na ma'amu. Mhm. Na'am.
To ala ayyi halin.
Mhm.
Sannan abu mas'ala ta gaba malam shine mas'ala ta gaba ya zamanto mun magana aka ce kan cewa kada ya zama akwai wato rata.
Gata malam. Mhm. To.
Afwan, ya zama akwai rata ko shine kamar fatawar Sayyid Ali Khamenei yake cewa ihtiyadi na wajibi shine cewa gurin da liman, gurin da mamu zai yi sujjada da gurin da liman zai tsaya, ko ba haka ba, haka nan sahun da suke bayan liman da tsakanin wato gurin sujjadar sahun baya da gurin tsayawar sahun gaba, ko sai ya zamanto cewa kada ya zama ya yi nisa.
Mhm. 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 To. Mhm. Mhm. To.
Ko wane irin nisa, kamar yaya ne, wane irin nisa ne aka yarda da shi a shari'a?
Mhm. Mhm.
Aka ce kada ya wuce kimanin mita ɗaya.
To gata malam.
Mita ɗaya.
Na'am.
Wato shi ne kamar abin da aka ce taku guda.
To gata malam.
Kamar taku guda. Yanzu misali da zai zamanto cewa ga liman yana sallah ko liman inda ya tsaya, inda za ka yi sujjada, ya zama gurin da ka yi sujjada yana kusa da ƙafar liman ko, to sai ya zama na kayi nesa da shi wanda nisan nan ya wuce mita ɗaya.
Mhm. Na'am. Mhm. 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 Mhm.
Za ka ce to a nan ma jam'i ya ɓaci.
To.
Babu ittisali, babu ittisali kenan.
Na'am. Na'am gata.
To shi sa aka ce to akwai buƙatar ya zama akwai ittisali, wato ya zamanto cewa kana kusa da wane ne?
Mhm. Mhm.
Kana kusa da liman, ta yadda tsakanin gurin sujjadarka da inda ƙafarsa take babu nisan da ya kai mita ɗaya. In nisa ya kai mita ɗaya ya wuce haka, to kaga kenan yanzu limanci ya ɓaci.
Na'am. Mhm.
Ina fatan an gane abin nan.
Na'am gata malam.
Shine idan ya kai in dai ya kai wannan nisan, to shi kenan wannan limanci ya ɓaci. Hakanan mamu waɗanda suke bin liman, su ma suke bin ku sahu na farko, su ma ya zama na bayansu, su ma inda za su yi sujjada da gurin da sahun gabansu za su tsaya, kada ya zama na akwai rata, akwai nisan da ya wuce mita ɗaya.
Na'am. Mhm. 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 Na'am malam.
Haka ne ko?
Mhm.
Haka nan ta ɓangaren hagu shi ma, haka nan ta ɓangaren dama.
Na'am.
Wannan shine yadda wannan magana take ta abin da ya shafi wato rata tsakanin mamu da kuma liman.
Na'am. Mhm. Mhm.
Sannan abu na
Mhm.
gaba kuma shine kamar yadda muka faɗa, wannan mas'alar mun faɗe ta.
Mhm. Mhm.
Na'am. Sai mas'alar zuwa mutum ya zo ya tarar da ana yin sallah.
Mhm. Mhm.
Ko mas'alar mutum ya zo ya tarar da ana yin sallah.
Mhm. Mhm. Tant.
Idan ya shigo ana yin sallah ya zai zo misali an yi raka'a biyu,
Mhm.
zai zo ya tarar misali an yi raka'a biyu, shi kuma Malam Abdullahi ko za mu ɗan je ɗan afwan.
To gata malam. To babu laifi insha Allah.
Eh.
To mallam, da alama za mu je hutu kuɗin da aka ce mu insha Allah. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan Za a yi mana afuwa insha Allah domin 'yan matsalar da aka samu. Saboda haka yanzu za mu koma wurin malam domin ci gaba. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah. Madalla.
Kuna bayanin.
Na'am. To alayi halin minti nawa ya rage mana kada mu shiga cikin wasu mas'alolin?
Yawwa. To kusan Kawai minti 10 da ya gata wannan.
To yanzu abin da muke faɗa shine cewa Kaga wancan ta magana fasil ɗin, insha Allah muna sa ran zama na gaba ya kamata mu zo da wato ainihin za mu nuna wa mutane hoto yadda ainihin fasil ɗin nan, rata ɗin nan da muke magana cewa yadda wannan mutum idan ya tsaya a gabansa, an ƙara maimaita maganar cewa idan limami yana tsaye ko mamu yana bayansa, to aka ce kada ya zama akwai nisa tsakanin mamu da liman.
Na'am, gata malam. To yadda ya kamata ta Na'am, gata. To.
Me ake nufi kada ya zama da nisa? Aka ce ma'auni shine inda liman yake a tsaye, kai wurin da za ka yi sujjadarka ya zama yana kusa da liman, kada kai nesa da shi, ne gane ma'aunin. Wato gurin da za ka tsaya ya zamanto cewa idan da za ka yi sujjada zai zama tsakaninka da ƙafar liman babu nisan da ya kai mita 1, babu nisan da ya kai taku 1. Ko wannan shi ake nufi rata. Idan nisan ya wuce haka, to yanzu babu ittisal. Don haka daga cikin sharuɗa na jam'i shine a sami ittisali tsakanin liman da mamu. Hakanan tsakanin mamu da suke bayan liman da kuma mamu waɗanda suke bayan mamun da suke bayan liman, su ma haka. Wato tsakanin gurin da mamun baya za su yi sujjada, to in suka yi sujjada ɗin, to tsakaninsu da gurin da liman yake a tsaye kada ya zama an yi nisan da ya kai taku ɗaya, wato shine kamar mita 1.
Ahsanta malam.
Haka ne ko?
Akramakallah.
Ai ina ga kamar maganar ta fito ko?
Eh, ƙwarai
Idan nisan ya wuce haka, to babu menene, babu ittisali. Haka ne ko?
Na'am, gata.
Haka nan kuma ta ɓangaren abin da yake ya zamanto cewa a ɓangare na dama da ɓangare na hagu, shi ma dole ne ya zamanto cewa akwai menene, akwai ittisali. Haka ne ko?
Na'am, gata.
Na'am. Insha Allah za mu nuna hoto a nan gaba, a shiri na gaba da izinin Allah za mu nuna mutane wannan a wannan hoto na abin nan ɗin.
Na'am, gata. Ahsanta. Na'am, gata. Ahsanta. Yadda ya kamata sahu ya zama.
Na'am. To yanzu sai mas'alar da na'am.
Na'am. To, akramakallah, Ina ganin da yake lokacin gudu yake, akwai wasu tambayoyi da suka shigo mana.
babu laifi. Na'am.
To na farko wannan tambaya da muka samu daga Malama Aisha Hassan Musa daga Kamaru. Yauwa, bayan gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga malam.
Na'am.
Yauwa, take cewa gata malam, dangane da wanka ne na janaba.
Na'am.
Yauwa, take cewa ita duk lokacin da wannan lamari ya kasance ko yanayin ya kasance, to yana sabbaba mata yawa mura mai tsanani. To inda zuba ruwa a kanta misali. To shin ya halatta misali ya zama a sanya ruwan kawai ba da yawa ba kenan, kawai a ɗan shashafa haka, ba yadda misali zai iya sabbaba wannan abin ɗin ko kuwa abin yake?
Shi daman ai ta ɓangaren abin da ya shafi wanka, ba wai sharaɗi ba ne ai sai misali mutum ya kwarara ruwa, sai ruwa ya ta kwarara da sauransu.
To
Misali tana tsammanin cewa a'a, inda za ta ɗan zuba ruwan kaɗan misali ya ɗan zuba, misali watakila in haka take nufi, in hakan zai yiwu, to fa biye.
Na'am.
Amma ai asalin mas'alar ma idan ya zamanto shi yin wankan janaba zai cutar da ita ta yanda misali maƙaddara daga ruwa ya taɓa mata kanta watakila sai sa ta limoniya, rashin lafiya, mura, wani abu irin wani makamancin haka, to a nan bai ma halatta ta yi wankan ba.
To ga
Sai ta bi taimama.
To Na'am.
Shi kenan. Ko ai addini shi mai sauƙi ne, ba inda aka ce ki je sai an yi wanka ko da za a mutu ba.
An je Gata Eh.
Ko ba a faɗi haka ba. Yauwa, shi ne aka ce kawai idan hakan ta kama to sai a yi taimama.
Na'am, ya wadatar.
Yauwa, sai a yi taimama, kaga wannan taimamar ta wadatar.
Allahu akbar.
Haka ne ko?
Na'am, gata.
Yauwa, insha Allah.
Ahsanta malam. Mata malam, muna godiya.
To madalla.
To sai wannan saƙo wanda muka samu, shi kuma saƙon gaisuwa ne daga Sadiq Umar Sokoto. Yauwa, yake cewa zuwa ga malam da.
Da kuma sauran malamai na wannan tasha.
To Malam Sadiku, muna amsa, muna gaisuwa sosai insha Allah.
To madalla. To sai wannan shi nema ne yayi dangane da cewa da Allah yana fatan cewa idan aka gama karatuttuka dangane da wannan tasha mai albarka, wato wanda malamai suke gabatarwa, yana fatan za a riƙa tura cikin majamu'a, wato group group kenan. Saboda wani lokaci akwai matsala ta ɗauke wuta, ba sa ganin program ɗin kai tsaye.
To babu laifi insha Allah, ai masu ji ai masu turawa suna yawa.
Eh, kuma to masu kula da wannan ɓangaren insha Allah muna fatan za su ƙara. Duk da yake ana yi ɗin ta ɓangarori daban daban karatuttuka da ana tura. Ina sai na san dai in mutum bai cikin group ko kuma ɓangaren YouTube ko Facebook duka ana tura. Muna fatan za a bibiya ko za a garzaya can insha Allah za a same su. Jama'a group na shi WhatsApp ɗin insha Allah. Na'am. To muna da wani da ake kira Ahmad Jika. Yauwa, to shi wannan bawan Allah Malam Ahmad Jika shi buƙata ce yake da ita ga malam.
Na'am.
To shi abin da yake so kamar inda san sama a riƙa tura mishi hukunce-hukunce wanda suka shafi sallah da kuma abin da ya shafi azumi haka da sauransu. To ba mu san ba zai ya turo a yanzu za mu ce kenan shi ma sai ya turo cikin group sai ya nuna wannan buƙata da lambar shi insha Allah da yadda aka yi za a riƙa tura masa insha Allah. Gata malam insha Allah da fatan kun ji buƙatar shi wannan bawan Allah.
To ai masu shi
To gata malam, akwai kusan minti 3 muke da shi yanzu.
na'am.
To ban san
To ala ayyi halin.
akwai wasu matsaloli wanda za ku ƙara bayyana mana.
Na'am. To akwai matsala da ta shafi wato lokacin da mutum ya zo ya tarar da ana yin sallar jam'i.
To, na'am.
Ko da ya zo ya tarar da ana yin sallar jam'i, a menene? Ina so ne wannan bayanin, ban sani ba ko lokaci zai ishe ni idan na ban sani ba ko lokaci zai ishe ni.
To a kwalasance kenan.
Lokacin da mutum ana sallar jam'i sai ya zo zai shiga sallar jam'in nan, ya ya kamata ya yi?
Na'am. To, ƙwarai tun daga farko kenan.
Yauwa, tun daga farko kenan. Idan mutum ya zo, na yi ishara da wannan a baya. In mutum ya zo an yi sallah raka'a ɗaya ko an yi sallah raka'a biyu sai ya zo ya shiga, kai ko an yi sallah raka'a uku sai ya zo ya shiga ko, to ma dama cewa ba a yi ruku'un raka'a ƙarshe ba ya samu ya bi wannan sallar, to yanzu ya samu raka'a ɗaya.
To, to, na'am. Na'am.
Ma'ana riskar sallah shine in dai aka shiga ruku'u tare da kai, to yanzu wannan raka'a kana da ita.
To, ko da ta ƙarshe ce.
Ko da ta ƙarshe ce, yanzu ma'ana kana da raka'a ɗaya kenan.
Na'am ga.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ya zama da ka zo za ka shiga, za ka bi jami'in sallah, kawai da ka zo sai ka tarar da cewa an riga an ɗago daga ruku'u na raka'a ƙarshe.
Na'am. To, na'am.
Ko ka ga yanzu kenan ba ka da raka'a ko ɗaya, ko da ka shiga. To a nan sai aka ce idan limami ya zauna yana tashahhud, to ka zauna tare da liman, ka yi tashahhud tare da shi.
To, na'am. To,
Kada ka tashi har sai liman ya yi sallama.
to,
Idan liman ya yi sallama, to shi kenan sai ka tashi sai ka yi sallolin ka raka, tunda ba ka da ko raka'a ɗaya.
eh,
Me fa'idar wannan zaman da kai? Fa'idar zaman da kai ba ka da raka'a ko ɗaya, amma fa'idarsa shine ka samu ladan jam'in da ake so a samu.
eh, na'am. Allahu akbar. To ko da ba ka samu raka'a ko guda ana tashahhud.
Eh, ka zo ka tarar da liman ya riga ya ɗago daga ruku'un raka'a ƙarshe, wannan ya nuna ko ka shiga sallan nan ba ka da raka'a ko ɗaya.
Ahsant. Ba ka da eh, ahsant.
To yanzu ya za ka ce to idan liman ya zauna tashahhud, sai ka zauna tare da liman, sai ka yi tashahhud tare da su.
Ya Allah. Ka yi ɗa'a. Allah gata malam.
Kada ka tashi har sai ya yi sallama.
Ka yi biyayya.
In ya yi sallama, to kawai sai ka tashi ka yi karatun fatiha ka da sura, sai ka yi raka'o'in gaba ɗaya.
Ahsant. Ahsant.
Fa'idar wannan yanzu kai ka samu ladan jam'i.
Allah. Muna godiya ga malam.
Yawwa, insha Allah.
Allah saka da alkhairi kuma muna fatan Allah ya mana tawfiki duniya da lahira baki ɗaya insha Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Malam muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya insha Allah.
To ilahi amin.
To masu kallo, a nan za mu naɗe tabarmar shi wannan shiri ɗin.
Masha.
Sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan fili. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.